Bawan Allah.
A Sardauna aka wallahi hanya ce ta biyo da ni nan saboda ita gaisuwa in ka yi shirin sai kai sallama ku gaisa da mutum.
Gari ga ma Hanya ce ta biyo da bakin dami na biyu da karanta kace sai ka da daga fatauci.
Sauri nake zan je ka Wanzan ku baka rabo da wasan yara wallahi.
A wasa ne dukiyar ta wasa ce.
Can hatsi ba gaisuwa ta mutunci kawai sai ka mun zancen.
Ai kai ne baka kyauta ba.
Wanzan sai an jima. San da
Na kina sake ka.
Kai ba yara ne mu mun
To kana da gado na ne? Na kina sake ka.
Ka sake ni.
Na kina sake ka.
Na cinye hatsin ba zan biya ba.
Haka ma kace?
Na ce ba zan biya ba. Dole ka ne.
Na kina sake ka.
Jallabiya ce mai tsada.
Jallabiya ce. Yadin zanin gado ne ba yadin labule.
Wannan ba fa tausayin ka nake ji.
Ni kan waye?
Na dai ga ma kai ce kai baka wallahi wanda ne kai har san bai ba ma.
Ka san Allah ba Wallahi
Ya ga
Allah
Wannan kai.
Wannan Ka ci darajar jama'a na sake ka.
A'a, ina zuwa.
Ka ci darajar jama'a na sake ka. Na riƙe ka a cikin da jama'a suka ce.
To Allah To Allah ya sake shi.
Ya tsohon matsayi.
Ka kaunaci ba wannan mai me yasa kake haka ne?
Kuma tun da kai ka ce ka To ba ka zage ni, ka zage hatsi na.
Na ce ya ci ubanka hatsin. Na zage hatsin.
To ba ai baka isa ka zage hukuma ba.
Ya ne mutum ya ci bashin hatsi.
Saurara, saurara. Don Allah menene haɗa ni?
Sai ku tambaye shi ai. Ni ba zan iya.
Hatsi na ya zo ta dami biyu.
To.
Ya ce in ya dawo daga fatauci zai kawo mu.
To na da
Ya dawo ko magana ma baya yi. Inda shi ba shi da mutunci bai gaji abin arziki ba.
Ba ka da mutunci.
To zan je in kai ka gun mai gari.
Ba ka da mutunci.
Allah.
Gara mana.
Ai kana da hukuma kai matsiyaci.
Kyauta.
Kai matsiyaci da bari uwa ma da na gadama.
Dakata naka Dakata ina son wanzan.
ma kai.
Daga kin gaskiya ya ɓata. Mutumin da ya taimaka maka da yunwa da halaka ya tafi
Rabu da gari na nan ba.
Ni na bata ya ɗau mataki.
To shikenan.
Ai tun da mai gari na nan ai kai ba kai
Ina na san da mai gari.
Ina zuwa.
Na ga.
Jika wallahi ba su da.
Da na na je na gaishe shi ne ko na san da mai gari.
Je ka.
Za ka ansa kira ai.
Ansa.
Shaidan doro ko an tsara kuna.
Ansa.
Je ka je ka To Allah saurara.
Ansa. Wannan.
Ki je ki kai gurin mai gari.
Wallahi da ya sake a
Ai tun da ya gagare ni, ni ba ka gagare hukuma ba.
Ai kai ba ni na rabu da kai saboda ni na san Kar ka rabu da ni.
Nake ai kai ba yaro ba ne Sauraron magana da nake
Allahu akbar. Allah mai girma. Allah mai yanda ya so da bawa. Duba dai gidan nan dai yanzu abin da malam ya faru. Amin alaikum.
Kai.
Sanda zuwa.
Allah ka raba mu da mugun gani.
Sanda zuwa. Sanda zuwa.
Wayo. Lafiya?
Sanda zuwa.
Wani mugun abu ne na gani a gaya da na je.
To Allah ya rafa mana asiri.
Amin.
Sannu.
Wai.
Ko ka dawo. A da ban zan ce nake so Eh.
In tambaye ki mana. Wacce ranar ce ko kuma wacce shekara ko a wanne wata ko a wanne sati za ki mutu?
Me ya faru malam? Me ya faru? Allah gafarta malam, me na maka?
Ke har abadan abadina. Wai wai Allah na arama kina so dai ni ta
Allah ba da haƙuri, Allah huci zuciya.
Da mu malamai da sarakai da hakimai.
Allah ba
Mu ya kamata a ce gidanmu ana zama lami lafiya, kuma ya kamata a ce irin waɗannan gidajen ne matan mu suke koyi da matan annaba. Amma a'a ke a'a ba haka ba.
A gaya mun kuskure na, Allah ba da haƙuri.
Amu ya kamata dan Allah dan Annabi. Kin san zaman gida ma fa saboda baka san wanda zai shigo ba.
To sai a gaya mana da suke gida na addinin musulunci kuma ai duk wanda zai shigo dole ka'ida ya sallaman nan sau uku dai.
Duk da haka dai sai an yi sallama sannan zan ki ruga guje ki ce za ki lulluɓe kan.
Allah ba da
Dan me aka yi wa shijabi?
Allah bai tun dan lulluɓi ne.
Na gaya.
Malam ai ba za ta yi faɗa ba, ai haƙuri malam. Allah huci zuciyarka, daga yau in dan dogon san lulluɓi ne. In Allah yadda ba za ka sake samu na ba lulluɓi ba a gidan.
Ba a kawo kwaki ba ne.
To babu abin da aka yi ko gidan nan saboda Allah yanzu lokacin zakka ne ko ana kawo zakka makarantar nan ana
ba matan ba kin ma tuna ma ce da mahaukaci a baka duka.
To amma malam komai abin da ake kawo ni na gane abu zamana da kai.
Wayo Allah.
Ana yin ɗan zakkan nan, ɗan sadakar nan ana kawowa makaranta, yanzu kuma lokacin zakka ne. In malam zama yadda nake da kai duka fa muna da hakkin juna. Kuma ba haka addini ya tanadar ba, ko da yake ba fa abin da zan gaya maka. Daga bakara hannasi an ce fa malamai magada annabawa. Haka sun bi halin annabawa. To ni a kullum ban san ɗaukar murya na.
Ya zama ana jin sa a waje tunda haramun ne. Dan Allah dan Annabi ka dinga kyautata mana zaman cikin gidan nan.
To.
Ba za ka abinci ba sai na tambaya, hakkinka ne fa wannan. So nake fa rayuwarka ta kasance daga nan duniya har inda za ka koma makomarka ta zama mai kyau, ban zama wanda zai kasance so ka a duniya rayuwarka.
Ai ba haka za a yi ba. Bari in tuna kin bari in ga miki. Ya kamata a ce mun yi canji. Tunda ke masaniya ce. To? Kuma Allah ya hore miki baki. Dai da ba na so ni babatu nan sai kin dungulo na babatu. Sai ki ɗauki rawanin da salamu alaikum. Zo nan. Mazo. Ya aka yi?
Makaranta an cika ka ake gida.
To, ɗaya.
Kuma akwai wani bako ma na neman ka.
Biyu. Saura na uku.
Shi ke ne bara da na biyu.
Yo bara na uku ai shine na uku. Magana ta. Yanzu dan Allah dan Annabi dan Muhammad Rasulullahi. Almajirin kirki ne wannan wato nan ka ci ka samu abin da abinci ka ci ka wanke kwanan sai da ibu ne ka sannan ka nan ya ka nan maka wallahi bara sosai wallahi. Wai me amfanin bangan nan
Ma zagi a bakin kana babba haramun ne fa.
dan na tsage shi dan na dai sha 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 na dai sha nan ne na ce sha sha sha.
A'a, ba haka ba.
Me amfanin bar
Kai astaghfirullah, kai astaghfirullah. Wutar ku fa ana faɗan wutar ku.
in warke in warke in warke kire na mutu.
A'a, a'a, Allah ba da haƙuri malam, Allah ba da haƙuri, ni din ne ni a dawo lafiya.
Saboda wancan bikin da aka yi ban ji daɗi ba saboda lokaci ya zo mu.
An ta san sai sati na sama ba wannan sati za a yi ba. Kuma ni ma da ina so in gaya maka da ina so da saboda za mu tafi.
Saboda wancan lokacin da aka yi bikin nan na ɗan samu matsala, sai na ba da daidai ranar da za mu yi wani mitin a Kaduna.
Ƙwarai da gaske.
Saboda haka sai bayan ma na je a mitin ya kai mu har dare kuma sun tara ana bikin.
Haka ne mai gida, saboda na tura ma Hajiya Sadiya nace maza ta shirya saboda za mu zo mu tafi tare. Na ce to ta zo mu tafi, idan muka tafi shi kenan. To saboda haka tunda yanzu gashi kai magana dama kuma jira nake dama ka dawo daga wannan tafiyar an gaya maka, to tunda ka dawo kuma ka tada zancen shi kenan yanzu za mu tafi ɗin amma.
Da wannan karan tun da an samu mushkila a wancan karan ya ce a ce tun ranar da za a ɗaura aure a ce tun da safe kin shirya. Hajiya, ina bawo ne?
Bawo yana kicin yana wasu 'yan gyare-gyare ne.
Bawo! Bawo!
Au! Rage.
A daman abin da ya sa na ni kira ka.
Eh.
Mai yiwuwa ne an jima zan zagaya gona.
To.
Na gano wani aiki. Saboda haka idan zan tafi zan bar Hajiya wasu kuɗi 12,000 na zakka.
To.
A kai wa Malam Ibro.
Ya dace kuwa.
Alhaji, ban tare numfashinka ba. Wai me yasa ka ɗaukaki Ibrahim nan haka ne? Alhaji, mutumin da ko a bai sani ba a cikin Alƙur'ani sannan za ka ɗauki shi ka ce za ka ba shi har kuɗi a ji a kai masa na zakka.
Hajiya ai taimakawa ne.
Amma gaskiya kina bani mamaki. To wai me yasa yayi mutane da yawa suke kushe wa Ibro dangane da harkokin nan? Kuma lokacin da aka ce Ibro na harkokin shashancin nan, kowa murna yake, ba wanda yake murna sai Allah wadai Allah wadai. Kuma gashi Allah ya shirye shi ma maimakon mutane su yi murna. To yake kin taɓa ji ma an yi ƙaryar addini?
Alhaji tsaya, ni dai ba na ƙi a taimaka Ibro ba ne. Amma ai ana taimaka ne ga wanda yake ainihin sanin kan addini yake taimaka masa, amma ba wanda Ibro yake yi ba. Ka gani? Ai kuma wallahi ko ina gaya maka Alhaji ko kaga wallahi Qur'ani ba a saya masa ƙarya, kuma in dai Ibro ne za mu gani. Kuma duk da
To ai abin da nake so da ke ki kin gane? Shi kansa a addini idan mutum yana ƙarya da shi ko kuma yana wani alfahari domin mutane su ce shi na kirki ne. Kin gane? To sai ka tura masa aniyarsa. Kai dai a matsayinka na musulmi ka taya shi goyon bayan yaɗa addinin musulunci.
shikenan ni dai ba baƙin ciki ne ba.
Amma da Allah daga yau dan kwanaki dan jiya da daddare ma lokacin da ya aiko kira nan na ji kina wasu maganganu.
Ita tsarin zakka ba haka take ba. Saboda ita zakka dai ana so ka ba wa mutumin da yake ba mawadaci ba ne. Ko da Ibro baya harkokin addini, a ƙarfinsa bai kai a ce ya ba shi zakka ba. Kin gani? Tun da Ibro ya zo na aika kiransa ya zo na kuma tuhume shi akan wasu abubuwa. Ji ina zan sa a zuciyata sakamakon a wannan shari'a da yake yi. Kin gani? Saboda haka ba don komai ba, ba na so da kyau ki dinga sukan Ibro a gurina saboda ba na jin daɗi.
Alhaji fa fasa so kan Ibro ba zan fasa ba. Tun da muke da shi Alhaji, tun da kuke da shi ka taba ji ya ji a cikin ayar Qur'ani ya ji aya ɗaya takamaimai ya fassara ta daidai wa daida.
To yaushe muke wani zama da shi?
A gani duk almajiran da suke cikin gidan nan wanda yake koyar da su babu wanda ka taba ji an ce ya sauke a ciki. Kuma kai tunani har sun girma tun suna ƙanana aka kawo musu su ba.
To daga lokacin da Ibro ya fara tara almajirai, yaushe aka ɗauki tsawon lokacin da za a ce har wani almajiri ya sauka?
To a nan ko da ke ba dan kanku sai na katsalanda a cikin harkar taku ba, ai duk ɓangaren zakka ba haka yake ba, ko ba haka ba. Shi mutum ko me yake yi, kamar Ibro ya ba wata sana'a gare shi ba ko da ba shi da ilimi. Hajiya gafa ki ce na shigo gonar ki.
To kin ga mu abin da na gani kenan.
Ko ba haka ba. Annabi ya wata magana a nan. A gani ya ce man kana hijratu ila Allah wa rasulihi fa hijratu ila Allah wa rasulihi wa man kana hijratu lid dunya yankiwa. In gani duk mutumin da yana nufin duk abin da zaka yi saboda Allah da Annabi to sakamakon ka yana gun sa ne. In kuma ka yi don duniya ne ko dan a faɗa sakamakon ka yana gare su. Saboda haka ina ganin Alhaji ai shi dan Allah zai yi wannan zakka ko?
Ƙwarai da gaske.
To duk wani abu da Ibro yake na shekanci dan an ba shi ai ba laifi ba ne.
Yanzu dai
Sai Alhaji yana ne dan lada.
Haka ne to, amma ni ina ganin gwara ya kira shi ya bashi yar sana'a da yi da ya dinga yin ƙarya da addini. Ko tunda akwai malamai a gari ga sunan
Eh to wannan
wato Hajiya, idan Ibro fa abubuwan da yake yi ba wai daidai yake ba ko kuma ya da sadaka yara.
birjit.
Manyan malamai da suke garin nan ba za su bar shi ya ci gaba da harkoki na koyar da yara ba. Kin gane? Saboda haka yanzu duk wannan magana mu ƙyale ta. Bawo, idan an jima zan bar Hajiya kuɗi, ka zo ka karɓa 15,000 ka kai wa Ibro zakka.
no to to to
Kawai magana ta ƙare.
Ni dai Alhaji ni dai ba zan fasa faɗa.
Allah ya sa.
Zan je unguwa. A kuma bawo akwai Hajiya, akwai wasu kuɗi a cikin su da na rubuta. Suna nan kowace ambulan 25,000 biyar. Da Allah kowace makaranta da ga rubuta a cikin ambulan ɗin sai ka ba su zakar wannan makaranta. Don makarantu da nan guda huɗu.
To to
Sai ka bi kowace ka duba sunan makaranta sai ka danka musu zakka.
to shi kenan.
Shi kenan Alhaji, Allah ya kiyaye.
To Allah na gode fa.
Madalla.
Na ga ka zo mata kare ba an kuma aika min da buhu.
Eh, ba komai.
Eh na gode fa.
Madalla.
Madalla.
To fa.
Hajiya, wannan magana ta ai daidai kika yi.
A'a.
Wallahi daidai kika yi. Abin da kika kin san shi Alhaji ne kafe akan al'amari. In ba goyo kai da ba masa ba ni ma da nake dan za mu nan ina sai bushe ni gara ma ki auren ki iki. Ai za kai ki damu da wannan magana da na yi.
Eh, shi zan damu tunda dai in dai shine ai ba su kwaji kunya ba.
Eh kai ki damu.
Kuma wato makarantar nan take ai na ji daɗin yadda aka gina makarantar. Ai ba da ba haka ba. Ai ranka da aikin da aka bayar ai ba masu amana aka baiwa ba. Ban abin sha'awa ba. Wato kusan ko ina yanzu akwai makarantun nan na Islamiyya ko na boko. Kwarai da gaske wato nan garin nan za mu ci gaba yake a koda yaushe. Ba da ba abin da za mu ci sai mu gode wa Allah. Hakika yanzu ka duba mutumin nan samu fasar ɗin nan, wato taimakon da ya makarantar Islamiyya ta unguwarsu nan ta nan ƙofar yamma.
Alaikum salam.
Shi ya Dan Yaraba
Ana kare da kuɗi ba. Ana kare da
Gaishe ka dan Yarbawa. Gaishe ka dan Yarbawa. Gaishe ka.
Ali ya mutu lillahi.
Ya gida.
Eh, ke duka da ya ne.
Ba duka ɗaya ba.
Ko ya ce ya iyali samu sai Ali ya mutu lillahi. Eh, shike na.
Yarbawa.
Eh, ko ta sani ko ya ce ya aiki sai ce Ali ya mutu lillahi.
Wato ranka ya daɗe. Ka san ɗan Yarbawa, ka san mutumin da aka ce ba yaransa ba ne.
Naka ne fa.
Amma dai ka san shekara da shekaru tun da yi musulunta muna nan tare da shi, amma har yanzu bakin a harbe yake. A har yanzu a harbe yake.
Abu ya daidai a cikin gari wannan.
Ga kuya hasu sosai. A yanzu da yaranka suna zuwa makaranta dan ka san an buɗe makaranta.
Suna
Da gidanka.
Eh, ya buɗe makaranta.
Alhaji wa kace?
Ah, yaro ka. Kina zuwa makaranta da
Alhaji, eh, san kusa, ai ka san shi.
Eh, ya doka.
To yayi makaranta a kusa da gidanka. To akai yara maza maza maza.
Okay. A makaranta wono ko sabo wono.
Yawwa.
Eh.
Yana ƙoƙari domin wannan ma na ga yarinyar sa ko sai yarinyar nan karama ko sai eh na kanta da yarinyar
Yau.
Assalamu alaikum. Wanda ka da ta ko.
Kai bi wanga.
Eh.
Wanga kai wanga gaishe ko wanga.
Ya mata. Eh, mata.
Gaishe ko wanga.
Je mata
Kaga maganin kurajen da ka bani duk sun bace. Ai na ji daɗin wannan abin da askin da aka yi.
Na ka daidai. Mu da ma ya so ka yi maka da godiya ne.
To.
Lokaci wanda wankan kore ya karɓa kuɗi bai biya ba.
Ni ne?
Katako da eh, wankan kore. To shi ne ya so ki maka da godiya sosai ba.
To ya ba kuɗinka?
Allah, eh, Allah ya gode mini sosai ba.
A to shi ke.
Allah ki bani non barka. Allah ki gode mini sosai. Kuma na ka da ya ce saka imani bandeji wannan wanda saka yi sarki Yorubawa ba.
Za a yi maka dai rawani.
Eh, okay.
Ai ba nan ban manta ba. Sai da sallah tukun za a yi maka.
To shi kenan.
Akwai wanda za a nannaɗa maka bacin su ma.
Okay.
Za a yi banga.
Okay.
Yarba, ka je sai gari ya sayu ya kyau, in ya zo zai ka zo za a yi maka.
Eh. To shi kenan. Baka da problem. Okay. Baka da problem. Shi kenan. Sai dan juma. Sai dan juma. Ka da biyo. Ka da biyo. Shi kenan.
Ai ka tafi babban mutum.
Ranka daɗe.
To
Ni ɗin ma fa wata magana. Naka ne mun wani rashin kirki ko ba gaskiya ba.
a'a.
Tun da ya zo a gida zai yi tafiyan nan za shi fataucin nan ya ce ranta masa dami biyu.
Na gero ko na dawa.
Ya ce idan ya je ya dawo zai kawo mun ko kuma ya kawo mun kuɗin hatsina. To ya je ya dawo shiru kake ji. Na haɗu da shi ne masa magana. Abin da zai fito daga bakin cinnaka kawai sai ya shaƙe ni.
Subhanallah.
Sai ya shaƙe ni.
Ranka daɗe.
Da ƙarfi malam bawa suka shiga tsakani.
Wanzan ina zuwa.
Ranka.
Ranka daɗe, shaƙewa ita ce muguwa, amma tsakanin wanzan da cinnaka. Ai aminci ne.
Ni ma ni ma abin da nake gani kenan.
Aminci ne, amma shaƙewar da yi masa ita ce dai mu.
Ba shakka.
Ka gani, amma ba na haka ai aminin sa ne ranka daɗe.
To dan wanzan yanzu ina yake?
Eh, ya kai wajen gidansa can ne muka rabu da shi ya yi wajen gidansa. Sai dai ko a je a Kano.
Sarkin fada. A je a ganin mun naka yana gida. A ce masa ina son ganin sa maza maza duk abin da yake ya zo ya same ni.
An gama.
A ce masa ko me yake ya zo ya same ni.
An gama. An gama.
Da na ce ma zan zo in gaya hukuma maganganun da ya faɗa ba daɗin ji wallahi.
A'a dai duka bar wannan magana dalili saboda in dai wannan magana a tsakanin ku in ya zo na tambaye shi na ji me yake akwai.
A'a, wannan ba a haka. Ba a haka wannan.
To kaga sai a iya sasanta ku. Dan wanzan nake ganin da kai da cinnaka gaskiya na ga taku tana tafiya dai.
Ranka
Amma ban ga dalilin da yasa dami biyu ne ko kwano biyu kace
Eh, kwan dame biyu.
da zai haɗa ku rigima ba ko ba.
Banda aure dai nufi ne na Ubangiji. Ai haka ya ce ba za haɗa ta
Salamu alaikum. Sarkin fada. Salamu alaikum.
Yawwa sannu.
naka.
A zauna. Yawwa.
Lafiya lau.
Me kake ce kana tafi kana ciye ciye?
Wallahi
Ko kana ce kana ciye ciye?
ne na haɗu da yarinya, ka san ni da biredi ba dama yalla bai. Wallahi.
A wannan ba daidai ba ne.
Naka kana matsayin ka na babba, abin da ya na bai dace ba. Irin wannan ka tafi kana ciye ciye a titi, to idan ka ga yaron ka inda ka kai mara kyau.
Ai ni da biredi yanda ka san naman kaza ka na mai da biredi yalla bai.
To yanzu dai a bar wannan magana. To a dama abin da ya sa na ce a kira mun kai. Dan wanzan ya zo mun da magana. Cewar akwai dami na dawa guda biyu da ka karɓa a wajensa. Kai alƙawarin za ka mayar masa da damin nan ko kuma kuɗin dami. Ya ce baka ba shi kuɗin nan ba, ba kuma da masa da wannan dami guda biyu ba.
Ba kuma magana mai daɗi.
Yawwa.
To wai to kamar wani
Ni dai kurum ne na gaya maka dai ake ma ka san irinsa ba wannan na nuna maka shi ba. Na ga kadara ta zo da shi nake maka irinsa nake so.
abin da yayi kawai ka bar shi a yayi. Amma ni ban ga wani ban ga ni ban bai ban sha'awa ba, sai dai kawai dan shi ake yayi kuma ta abin da yake yayi da ake yayi kuma sha'awa.
A'a.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Amu alaikum assalam.
Salamu alaikum.
Amu alaikum assalam. Ah, Hajiya Tsinke.
Eh, Alhaji.
Sanda zuwa, bismillah zo ki zauna ga wuri.
Yawa.
Bismillah zauna. A ki zauna a nan fa.
Bismillahir Rahmanir Rahim talaka.
Ina yin na kwanan kai, an tashi lafiya, kuna nan kalau, lafiya kalau. Ashe Alhaji ma ana gida ne Almajirai muna fama da su.
Yana gida, bai fita ko ina. Allah sarki.
Wallahi.
Allah ya taimaka.
Ni dai ya mai gida?
Alhaji lafiyarsa kalau Alhaji. Dama na ce bari in daka sammako ko da sai da sammako. Ashe kuwa na yi sa'a.
Kuma wata kenan daga Kano.
Allah sarki.
Lafiya ne?
Lafiya to, lafiyan kenan Alhaji. Ka san ai talaka ba zai rasa ɗan abun faɗa ba. Samun zuwa gurin ka na yi Alhaji. A garin nan dai Ubangiji Allah ne gatanmu, kai ne gatanmu. Tunda Ubangiji Allah ya baka kuma kana bai talaka. Ni dai abin da aran yake yi abin ya ishe ni. Abincin da za mu ci Alhaji a nan aka aika mana. Abinci gidan nan ba abincin da za a kula da shi. Yaran nan in sun yi bara shi a waje zai ɓaci ya ci. Amma in aka aika mana yau hatsi ko wani abu sai ya sa in cashe, in aka cashe hatsin nan ma baya bari ma a gida, a gona ma ni in cashe na masa ƙarya. Sai dai ya ɗauka ya kai a cashe a gyara kamar za mu ci, ya ɗauka a je a auna. Ba ga shi dai ba awu zai yi ba, ba mu za a yi zakka aka mana ko sadaka na malantan na, wallahi sai dai a ƙauna a siyar. Shine na ce to bari in kawo kuka gurinka. Ko da yake kai yana jin maganan ka, ko Ubangiji Allah zai sa ya shirye shi, tunda shiriya a gun Allah take ba a gurin mu ba.
Amma gaskiya Malam Ibro bai kyauta ba. Yanzu to kamar da mai da mai ke buƙata a gidanki? Saboda sun ga gashi yanzu dare kuma ni ba zan fita ba.
Saboda magana abinci shi ne gaba.
Amma gaskiya Malam Ibro bai kyauta ba. Bai kyauta ba. Kuma ai ni ban san irin wannan abubuwa suna faruwa ba. Kin gani to amma abin da yake akwai. Yanzu idan kin koma gida sai ki ce ina neman
In gaya masa Allah ya.
Ki ce ina neman sa. Sai dai kuma abin da ya ma da ya dace ki turo min shi. Kin gani? Idan ya zo ni zan masa magana akan cewar ya ci gaba da wannan kayan miyan. Kin gane? Amma ki samu almajiri guda ɗaya ki ja masa kunne kullum ko kuma duk sati ki turo shi, sai ɗauki kuɗin kayan miya na sati sai ki ci gaba da amfani da shi. Idan ya baki to, in bai baki ba dai to sai ki amfani da shi. Kan kuma ki gaya masa cewa na baki kuɗin da zaki dinga ce mani.
A'a, ni ma Alhaji, ni ma ba na so ka gaya masa na zo.
To.
Saboda tattanka tsakani da shi aljanna ta ai tana ƙarƙashin ƙafansa.
Ƙwarai.
Shi yasa ni dai na kawo kuka tun da kai uba ne a gare mu.
To.
In Allah yadda Allah taimaka, na gode.
To kar ki damu.
Allah saka da alheri.
Kar ki.
To Hajiya, bari in je gida. Na gode, madalla.
Ki da gida zan ba bawo aiki ya kawo ki gaida gida.
To na gode. Yawwa.
Allah kiyaye hanya.
To Hajiya, sai da safe. Ki turo, sai an jima ki turo min shi. Eh.
To bawan Alhaji, ba na gaya maka ba. Yanzu ka gamsu? To wannan ma kaɗan kenan ka ji.
Ai wannan magana daban Hajiya da irin maganganun da kike yi.
To ai tun da dai.
Ita magana tana magana gidan miji ne tsakaninta da mijinta. Kin gane? Ke kuma kina magana akan addini.
To Alhaji ai.
Kuma ba ki san wani abu ba. A kin ga wannan a magana da nake gaya miki. Kusan irin wannan abubuwan fa ba iya gidan mutumin da yake talaka ne yake faruwa. Hatta mutumin da yake mawadaci. Idan dai ba mai burin wadata gidansa ba ne, irin haka tana faruwa a gida. Sai ki ga mace tana zaman tana auren mutumin da yake mawadaci ne, amma sai ta yin wasu abubuwa da aljihunta.
Suna ma. Tunda muka yi auren yarinyar nan hankalin mu kwance, ga sunan sauran kowanne a ya gidan wannan ta fita, ya gidan wannan ta fita, ba zaman lafiya. Mu kuma ga samu Allah ya rufa mana asiri, ma abin da za ta nema ta rasa, wallahi tallahi.
Salamu alaikum.
Amu alaikum salam.
Tsaya, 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 a je sharan nan. Ni ba zan gaji da wannan rashin mutunci ba.
Kamar me?
A ce duk ni kadai ne mai a garin nan?
Kamar me mai gida ka zo haka wurja wurja da kai?
To a ce wai ni yanzu ni dare a ce yawo ana yaɗa ɗa ne?
Ya Malam Ibro, a ce ba da aiki a garin nan shine kulle-kulle, shine wancan sakarci, shine wannan munafunci. Ni yanzu
Mai gida, ka san abin da zan gaya maka? Wallahi tallahi ga ka da jama'a. Ana ganin tunda an kai auren yan nan hankalinta ya kwanta, hankalinmu ya kwanta. Ake neman a haɗa ku da shi a koro mana ya a gida wanda mazan nan ke wuya tana zaman talamin lafiya. Wallahi gar ka yadda da wannan zuga. Ibro zai mata. Eh? Ya riƙe ta yan nan ta ci mu ma mu ci. Eh? Kuma yanzu don ka fita can yan tamu tana zama lami lafiya kuma shi ne kai kan jiwo zuga ka zo da huhun zuci.
Ke ma yanzu kin goyi bayan mutanen gari gidan wa'azi zaki mu.
A'a, ni dai na gaya maka wannan duk wanda ya kawo maka zancen su kai ƴarka tana gidan miji ka ce ba ruwanka. Tunda tana zancen tana lami lafiya.
Ko da yake na ya kamata ni ba tunanin wani abu.
To.
Dama Allah ya ce in ja'akum fasiqun bi naba'in fa tabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin.
A to.
Idan aka zo da labari ya kamata ɗan adam ya bincika.
To ka san da haka? Eh.
Da na ne wata magana.
Ya samu ya ga ta nan zaman salami lafiya tsige kuma ba abin da ta ya dame ta da ita da mai gidanta.
Ina iya. Kin san mutanen duniya da ba yadda suke. Mutanen duniya ba sa rabo da tsumuna tashi. Aiki maganar nan take akwai abin dubawa.
A to, kai ne ka zo hu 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 kai an gaya maka. Ai duk wanda ya zo ya gaya maka zancen ga halin da yarka take a hannun Ibro. Sai dai ka yi buɗe kunnen ka ji, amma ba za ka yi aiki da wannan ba.
Eh, wannan magana gaskiya ne.
Saboda Allah.
Kin san mutanen duniya da ba su cika so su gana zaman lafiya ba. In dai za a zauna lafiya sai sun so ko wani abu.
To kuma ka san da wannan kuma ka zo.
In kin san ai.
Yadda tana zanne ga sunan zawarawa fal a gari. Allah ya rufa mana asiri kuma kai ka je ana zuga ka.
To Allah ya kyauta, Allah ya shi mana alheri.
Wanda Ubangiji Allah ya shirya Ibro da tsigai. Ai ba a zaci ma za su zanna haka ba, amma wanda Allah ya zannar da su haka kuma shikenan zugan jama'a shine kai ka zo a kunnanka. Eh?
Magana ce ta wuce yanzu. Wancan magana ne ta wuce a gona.
Saboda Allah mai gida.
Yanzu ina ɗan tama ne.
Ibro ai mu dan tamalele ya fita.
Ice kuma makaranta ke.
A to kuma dan tamalele tunda ka ga su Ibro ana karatu ai shi ma tunda dai ga malaman nan karatun nan ai ba a zama shi ma.
Wallahi ni ma sai jin daɗin karatun da nake ba ma.
A to saboda Allah.
To ni yau fa sai dai ki ɗan ja, sai dai ki ɗan yi ƙoƙarin ki yau.
To mai gida.
Dan yau ɗin haka ne haka yawa.
To ai shi kenan. Ka da abin da na gaya ma.
A'a, magana ta wuce ai ba komai.
A to saboda na gida.
Ai ba mama. Zan fita.
To a dawo lafiya.
Allah ya sa.
A dawo lafiya. Allah ya ba da sa'a.
A ke mama zan fita amma akwai ciniki da aka yi.
Na'am. To.
Mun yi za a kawo min la'ada gida.
To.
Amma ba a ajiye la'adan nan kafa a taɓa mun ba.
Ba za a taɓa ba mai gida. Ba za a taɓa ba. Ba zan taɓa ba.
Kan zo ban da ba da ƙura ba, a ajiye la'adan nan akwai wani abu da nake so mu yi da kuɗin nan.
Ai ko cika ba zan ba ɗan ta malele ba.
A'a, mun sha yin haka da kifi ba. Kuma da wani abu ya biyo baya.
Wannan dai ba a sake ba. Ba a sake ba. A dawo lafiya.
To, Allah ya sa.
Mai gida. Sai daga jin rikici Malam Ibro in ya shaƙyanci ai da me yayi yanzu kuma Allah ya shirye shi da tsigai. Sai ka zo kawai magana ba ta kirki ba ka kunso man ka zo man da ita a cikin gida.
Allah da iko yake gaban bako yanzu a gari?
Wallahi. Ya dan tafiya.
Ko kuma ko kan kenan
Sauka ta kenan. Eh, ko gida ban je ba.
amma ba ka kuma
Tafiya ta yake wata 2 ba ka.
Yau wata biyu kenan to dai yau ina jin yau kwana 50 ba biyu ko?
Ina jin yin 50 in ba da huɗu ba da Eh, muna da samun labarin gida kuna nan kalau gaishe gaishe duk muna.
55. Eh, labarin gidan wani muka samu da cin naka, amma wani muka same shi.
To kamar ya.
Wai dan Allah kana gari tsayar gwada take afkuwa a gidanka?
Ta kara kamar yaya wace irin?
Ya ai ni ban ga dalilin da za a ce mace ɗaya ta zama matar mutum huɗu ko ma fiye.
Ya yi gaba ɗaya ban gane maganar da kake faɗa ba.
Matarka.
To aka yaya sai tafi gidanka?
Ka san Ya ba gwara ta tafi gidan nasu ban ta je wannan lalura ta yunwa dama gidan kowa da akwai. Eh? Amma kana tafiya gidan nan ya zama kaman kasuwa. Eh?
Wannan ya shiga ya fito, wannan ya shiga ya fito, wannan ya shiga ya fito.
Yara masu wasan ƙasa ko kuwa?
Ina ko yara manya girda. Ni lissafa maka ne ba zan ba, amma an da rabo da kanka ba za ka kawa.
A gidan na?
Wallahi a gidan naka.
To, na gode ba. Allah ya saka da alheri.
Amma kuma da Allah kar ka na Gyara kayanka ne.
Ba komai, ba komai. Ai su kaidin mata ban tsoro ne.
Amma gaskiya yarinyar ban zaci za ta yaka ba.
Kaɗan da aikin mace, bari in ƙarasa. Na dai gode, ba wanka.
Eh, ban zaci za ta yaka ba.
Allah ya ma albarka.
Da lafiya.
Da mataki.
Da lafiya.
Salamu alaikum.
Aram, san da zuwa.
Iye. Ya.
Aram, sannan ina kwana?
Lafiya lau.
Na gajiya.
Ba gajiya.
Ya gida?
Lafiya lau.
Madalla. Sai ma aka samu zuwa.
Iya mana.
Ga butar an.
To kana ga mata. Ban je ban daki. Yawwa.
Aram, aram, ana nan ya gwada ɓaci na ɗauka ba za ka zo ba ne ai aram.
Ya. Kai.
Kai kuma jiya na gaba ƙarfe na ɗauka tun ba za ka zo ba nake gaskiya
A sarkin gida yana nan. Sarkin gida yana nan.
gida.
To ina fa ciki.
To yanzu zan shigo ni ma.
Wurin ladan da fata ka dai ba ka ko kuɗi na gurin sa. Ni gida nan gida.
Mai gida, mai gida na, zai kama mai gida na, gashi nan, mai gida, mai gida na, ka fito, na ga mai gida, za a kama mu yau.
Me gidan? To tsaya. Yanzu ya za a yi? Ina zuwa.
To ba ya hanji ne. Ina gani.
Ya to.
Isauri mai gida,
Lura dai lura.
ina kallo isauri mai gida ya dubun mu zai cika.
Zai kama ni dan Allah dai war Allah.
Mai gida dubun mu zai cika mai gida.
Gaba ɗaya kirkir ta ni wannan.
Me kake faɗa?
Mai gida dubun mu zai cika mai gida na gashi nan.
To ka karɓa.
Malam Aramma.
Ai ba ta ne ba zan biya ba. Da ni na kuɗi.
Mai gida, sai da dawa mai gida. To mai gida ban ganka da ɗan nan kan da kake zuwa da shi mai gida.
Ke wallahi ki kiyaye. Me haka ne ne?
To ni ban ganka da ita mai gida.
Idan abu sai ki ce mara gaskiya.
A to mai gida na irin gaskiya na ce ma ko ɗan leda ne kake zuwa da ban ganka da ita ba mai gida. Ina kake ko ɗan nan kalin nan na ce ko ɗan nan kan kake zuwa da shi ban ganka da shi ba haba mai gida.
Mafarki kike yi ne? Ba abin da zan zo mu je ciki.
To ni ban ganka da leda.
Ba ki da kunya ba.
To ni ban ganka da leda ba mai gida.
Ba ki banni na. Ba namiji ba wanda dinan nan ne wanda dinan ne ke zama ga kai na haka.
To ni na sani mai gida. Ko aljanin gidanka ne ni na sani kai kayanka ni ban san ko bai.
Aljanin gida ba san mutumin da yake gidansa ba?
A'a to ni na san aljaninka ne. Kai ne na mutanenka.
Eh, aljanin na ne. Kuma akwai ranar da rashin gaskiya za shi kanta, wallahi tallahi. Kiyaye ni, ba za a bani da ciwon ƙugu ba. Oh, ya,
Na'am.
ya yi kyau ƙwarai da gaske ga taguwar babban aljani.
Wace irin taguwa kuma?
Allah ya tsina da wannan taguwar albarka. Duk yadda aka wallahi shi ya make ni.
To me ke faruwa mai gida na ni ban sani ba.
Ya ba za ki shigo ba ki ta da gaskiya ba ba za ki shigo ba.
Mene ne wa ni da aka mun mai gida ni na sani ni ban san ko ta waye ba.
Dan ko ba ya wannan.
Ni ban san ko ta waye ai ni ban san ko ta waye ba ni ban sani ba.
Allah ya tsina mu wannan riga. Muke ya siya munafuka.
Ni ban san ko ta waye ne ba. Ni ban sani ba. Sharrin mutanen ɓoye ne da wannan abu mai gida.
Wallahi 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 zan make madar mutunci.
Wallahi sharrin mutanen ɓoye ne. Ni ne nake maka sharrin mutanen ɓoye ne.
To bari gaya miki, na ji mutanen ɓoye ne to saurare ni, na sarari ma za su yi aikin su.
Sharrin mutanen ɓoye ne sharri ne kawai ake mu.
In ji gani nake a wurin ki. To wannan cin mutunci da cin zarafi, ki saurare ni mana. Wannan cin mutunci da cin zarafi ya ishe ni. Saboda haka sai a koma ƙauyen kane shan miyar lalle na san ki shiga.
An yi gida ni wannan